Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Mutuwar wani ɗan adawa a Kamaru ta haifar da rudani a wannan ƙasa. Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya ajiye aikinsa, yayin da gwamnonin arewacin ƙasar kuwa suka jaddada buƙatar kafa 'yan sandan jihohi saboda matsalolin tsaro. Shugaban ɗarikar Katolika na duniya Paparoma Leo ya buƙaci zaman lafiya a sassan duniya. Ga labaran kamar yadda muka same su. Gwamnatin Kamaru ta bayyana kaɗuwarta kan mutuwar ɗaya daga cikin jagororin 'yan adawar ƙasar Anicet Ekane da ya mutu a hannun jami'an tsaro, bayan tsare shi da aka yi saboda goyon bayan Issa Tchiroma Bakary. Cikin sanarwar da kakakin gwamnatin ƙasar Rene Emmanuel Sadi ya fitar da yammacin jiya Litinin, ya jajantawa 'yan uwa da iyalai da kuma 'ya'yan jam'iyyar adawa ta Manidem dangane da wannan rashi, tare da sanar da ƙaddamar da bincike kan lamarin da 'yan adawa suka danganta da kisan gilla. Malam Ali Danash, wani jigon adawa a ƙasar, ya ce lallai halin da ƙasar ke ciki na ba da tsoro.
Tun da ya je dai birnin Yawunde din, an kasance su dewa ana fitar da cewa ya mutu, a ce a'a yana nan bai da lafiya, cewa ya mutu, a'a yana nan bai da lafiya, har aka gano cewa dai kayan shi na numfashin shi da wane ne wane da magungunan shi ya saura Duwala. Al'umma suka tashi, yan jarida suka tashi, suka tada zaune tsaye, aka ɗibi waɗannan kayan aka mayar mishi ranar Juma'a. To kaga kuma ranar Litinin shikenan shi magana ya fito muna ta bakin wato lauyan shi Maitre Sim, ya fitar da wannan communication, lalle kuwa ne sai gane rai ya yi halin shi. To kaga ga irin matsalar da muke ciki da yanzu dai, duk ƙasan dai ana zaune shuru shuru dai, ba mai magana, ba mai wani wane ne wane ne, wato shurun da yake ba da tsoro. A don kuwa kwana 3 nan ma ya kai da cewa Issa Tchiroma ya yi jawabi ko kuwa ya turo cewa lalle kuwa a yi ville morte a wannan kwana 3. Gashi kuma Lahadi ma an yi zaɓe, wato conseiller régionaux da sauransu. To kaga dai irin matsalar din na siyasa da yanzu a Kamarun nan, abin yana ba mu mutane tsoro ƙwarai da gaske.
Ali Danash a ƙasar Kamaru. To a Najeriya, ministan tsaron ƙasar Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya yi murabus tare da sauka daga mukamansa. Cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar daren Litinin, ya ce Badru ya sanar da ajiye aikin nasa ne a wata wasiƙa da ya aike wa shugaba Bola Tinubu. A cikin wasiƙar, Badaru Abubakar ya alakanta murabus ɗin nasa da yanayin lafiya. Kuma tuni shugaban na Najeriya ya amince da matakin tare da gode masa kan gudunmuwar da ya bayar. Hakan na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da shugaba Tinubu ya gana da tsohon babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa a fadar Aso Rock, sai dai babu tabbas ko ganawar tasu na da nasaba da wanda zai maye gurbin wato ministan. To gwamnatin Najeriya ta baiwa ɗan takarar jam'iyyar adawa a zaɓen shugaban ƙasar Gini Bissau Fernando Dias Costa kariya ta musamman a ofishin dagadancin Najeriya da ke Bissau sakamakon barazanar da yake fuskanta ga tsaron lafiyarsa. Mr. Costa da shugaba Umaru Sissoco Embalo duk sun yi iƙirarin lashe zaɓen shugaban ƙasa da ya gudana kafin sojoji su sanar da ƙwace mulki kwana ɗaya gabanin fitar da sakamakon zaɓe. Sabbin alkalman hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya sun nuna an samu raguwar kashi 16 daga 18 a watan Oktoba, sai dai har yanzu ba wani sauyi da aka samu a zahiri, musamman a yankin Niger Delta da ke kudu maso gabas, inda matsalar tsadar rayuwa ke ci gaba da ta'azzara. A kudu maso gabas kuwa, a jihohin Imo, Anambra, Enugu, Ebonyi da Abia, farashin kayan abinci ya ninka a kasuwanni da dama. 'Yan kasuwa na dogara wata ɗora laifi akan hauhawar kuɗin sufuri da kuma matsalar tsaro a yankin. Daga Kalaba ga rahoton Murtala Adamu.
A yankin Niger Delta da kuma kudu maso gabashin Najeriya, har yanzu ba wani sauyi da aka samu a farashin kaya a kasuwanni. Mike Pius, wani magidanci da ya zo kasuwa cefane, ga abin da yake cewa.
Some of the fowl there is 36.
Wasu kajin farashin su ya kai naira 36,000, wasu kuma bisa ga girman su naira 28,000. Mafi ƙanƙanta shine naira 25,000.
That's the least one.
Alhaji Abdullahi Bebeji, wani da ke fatauci daga arewacin Najeriya zuwa kudancin ƙasar, ya ce harajin da direbobi ke biya ba bisa ka'ida ba kan hanya ya sa farashin Kaya bai sauya ba.
Wani lokacin sauƙin zai zama mana bai samu a gare mu ba. Saboda motocinmu da suke ɗauko kaya daga arewa shigo nan, daga 'yan sanda zuwa 'yan rabano da su gwamnatocin ke karɓa, kuma da 'yan isan gari da suke karɓa da suke tara hanya, direba dole an zo nan abin ba zai yiwu ba, dole sai ka duba nawa ne ka kashe a hanya, nawa ne.
Masanin tattalin arziki Farfesa Muhammad Ma'az, malami a jami'ar tarayya da ke birnin Kebbi, ya ce farashin dala ya matuƙar tasiri, duk da cewa farashin saboda yana hawa ne kuma yana sauka.
To abin da inda matsalar take yanzu, abubuwan da ake sarrafawa to su ke da matsala, har yanzu farashin su bai sauko ba, saboda in ka duba ko ledan nan da muke amfani da ita a Najeriya ake yin ta, amma kashi 70 daga cikin 100 na abin da ake amfani da shi a leda da ƙasashen waje ake tahowa da shi, kuma shi farashin dalan bai faɗi yadda ya kamata ba. So in dai farashin dala bai faɗi ba, to abin da muke cema cost of production zai ci gaba da hawa.
Yanzu haka dai 'yan ƙasa na fatan ganin an samu babban sauyi. Murtala da muka laba RFI.
To gwamnonin arewacin Najeriya sun amince da kafa 'yan sandan jihohi tare da amincewa da tara naira biliyan 19 a kowane wata domin samuwar wa yankin cikakken tsaro. Har wa yau sun kuma amince da haramta haƙar ma'adanai a yankin har na tsawon wata, yayin taron da gwamnoni da sarakunan gargajiya na yankin suka gudanar a Kaduna.